أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na 10 ga watan 5 miladiya a hijiriya, annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara yau 1442, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 miladiya shekara ta 2020. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wanda littafi mai albarka na Al-Ahkam As-Sultaniyya wal Wilayat Diniyya, littafin shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya wallafa game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Satin da ya gabata, kamar da kuka ji, mun ƙarasa babi wanda ke magana game da shugabanci na sallah. Mun ji babin ya ƙunshi kusan fasali guda uku: salloli na hamsu salawat da sallar Juma'a shine fasali na biyu, sai fasali na ƙarshe na uku, sallar limanci ga salloli na nafila. A nan muka ji salloli guda biyar, sallar idi guda biyu, da sallar shafewar rana da wata, da sallar roƙon ruwa. Yau kuma da ikon Allah za mu tafi a babi na 10 a cikin jerin babubbuka na wannan littafi, babi 20 da malam ya yi a wannan littafin, wanda yake a shafi na 152, babi na 10, shafi na 152. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce: albabul ashir fil wilayati ala alhajji. Babi na 10 wanda ke bayani game da shugabanci game da hajji. Jama'a, ashe a hajji ma ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci, ɗaya daga cikin rukunan musulunci, ɗaya daga cikin alamomi na tabbatar da addini, sha'airul Islam, akwai shugabanci a wannan hajji. Jama'a, hajji kamar da muka je ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci wanda shine na biyar. Kuma hajji yana nuna ƙarfi da wadatuwa da yalwatuwa ta al'ummar musulmi. Hajji yana da muhimmanci da dama. Kafin farko, mun ji hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji barantacce wanda aka yi babu zage-zage, babu cin amana, babu wani aiki ta zunubi, aka yi shi barantaccen hajji yadda Allah ya ce a yi shi, to sakamakon shi shine aljanna. Har wa yau akwai wani hadisi wanda ke cewa wanda Ya yi hajji barantacce zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Hajji, a kamar da muka ce, yana nuna ƙarfi, kuma ɗaya daga cikin sha'airul Islam ne, alamomi waɗanda ke nuna musulunci. Don haka akwai siyasa ta addini har wa yau a cikin addini, a cikin hajji. A hajji ne idan aka tafi za a yi hajji, at the same time kuma al'ummomi ya tuka rijalin min kulli fajjin amik, mutane su zo daga wurare daban-daban daban-daban, saƙo-saƙo na duniya, regardless of ƙasashensu, launin fatarsu, saɓaninsu ma na mazhaba ta fiƙihu, duka za a zo domin karɓa kira na Ubangiji. Dukkansu sun zo domin karɓa kowanensu da kalma ɗaya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Hajji a nan ne za a tsaya a Arafa, wuri ɗaya wanda malamai suka ce wani abu ne wanda ke nuna, zai tuna maka tashin alƙiyama, tashin abin tsayo Arafa. Wanda Arafa ɗin nan saboda muhimmancinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cokam ya ce alhajju Arafa. Hajji idan zaka dunkule shi gaba ɗai Arafa ne. Dan shi ne duk wanda bai tsayu ga yayi tsayo Arafa ba, babu hajjin shi, shi kan ya misan hajji. In ɗawaful ifada ne, ɗawaful qudum, sa'ayi, jifa, duka kana iya sake yi. Wani ma za ka yi fidiya ko hadaya, amma ban da Arafa. Duk wanda ya misin ɗin Arafa, shi kan ya misin ɗin hajji. Don haka saboda mahimmancin Arafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana Arafa, ranar Arafa, Ubangiji da kanshi zai yi alfahari da bayan shi, yawa mala'iku alfahari ya ce musu, ku duba bayina waɗanda na saka musu sha'awa, sha'awa ta ciki, sha'awa ta buƙatar junansu, ta abin da shafi jima'i da sauransu, amma duka suka bar wannan sha'awoyin suka zo domin karɓa kirana. Don haka mala'iku ku shaida cewa na gafarta mu wannan bayina. Don haka ranar Arfa babu wata rana da ta kai darajarta. Don shi ne malamai ma suka yi bayani cewa idan ana magana rana, to babu ranar da ta kai darajar ranar Arfa. In ana magana kuma dare, to babu daren da ya kai daren Lailatul Qadr. Don haka wal fajri wa layalin ashir, Abdullahi ibn Abbas ya ce wa layalin ashir nan su ne wannan darere na kwanuka 10 na ashar Zulhijja. Don haka ranar Arfa tana da matuƙar muhimmanci. Hajji ma kan shi ga lada ga la'ada. A je a yi hajji, a yi ibada. Bayan haka Allah ya gaya mana cewa babu laifi gare ku an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi gare ku bayan kun je hajji ka je ka nemi wata falala, ka sai da sana'a ka ko kuma ka yi sayayya. Duka wannan min babi qaulihi subhanahu wa ta'ala wala tansa nasibaka min ad-dunya. Don haka ka yi hajji sai ka siyo wani abu ko ka sai da wani abu. Hajji yana cikin ibadu da tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ibada ce wadda Allah ya farlanta tun lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Annabi Ibrahim shi Allah ya umurta da shi da ɗan shi su je su gina ɗakin Ka'aba.
Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Haka suka gina Ka'aba. Haka tana cikin ibadu kamar da shi ma azumi yana cikin ibadun tun farkon farko, ba wai zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba zuwan musulunci aka shar'anta ta ba, shari'ar mu kawai bace, har waɗanda suka gabace mu hajji na cikin shari'a su, kuma tana cikin ibada wadda ta yi saura har zuwa lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu larabawan jahiliya suna yin hajji, amma wani irin hajji? Hajji wanda aka garwaya da shirka da bidi'o'i. To annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya zo domin ɗauraye shirka da bidi'o'i da zuwa da millatallahi alhanifa, addini mai ƙaƙƙe tsayayye wanda babu shirka ciki, ya ɗauraye ya nuna cewa ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta hajji. Haka hajji jama'a shi ne ya kai darajar jihadi. Ku duba duk darajar jihadi fa, annabi ya gaya mana tsololuwar musulunci shine jihadi. Wata rana sai da tana Aisha take tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, shin mata wai suna da jihadi? Annabi ya ce eh, mata suna da jihadi, sai dai wanda babu faɗa cikin shi, babu yaƙi, shine hajji da umra. Don haka mace ashe idan ta je ta yi hajji ko umra, matsayin yake kamar ta je jihadi. Allahu akbar. Don haka jama'a, jihadi yana da matuƙar muhimmanci, yana da daraja. Duk wa'innan darajojin da muka faɗa a ciki, amma duk da haka duk inda aka faɗi magana hajji sai an ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda yake da ikon zuwa. An san lalle kowace ibada ba za ka yi ta ba sai kana da iko. Azumi ba za ka yi shi ba sai kana da iko. In baka da lafiya ba za ka yi azumi ba. In matafi kake ba za ka yi azumi ba. Haka sallah, in baka da lafiya ka yi gwargwadon ikonka. Amma hajji domin kada ka matsar da kanka aka ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko. Ma'ana mafhumul mukhalafa, mafhumul qaul shine wanda bai samu iko ba hajji bai zama wajibi gare shi ba. Idan baka da iko hajji ba wajibi ba ne gare ka, bai ma hauka ba. Sharaɗin hawarka ya zama kana da istita'a. Mina ne istita'a? Shine kana da isassun lafiya, kana da guzuri, tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, kana da guzurin da zai kai ka mai da kai lafiya lau, akwai lafiya hanya babu tsoro, akwai abin hawa, da duk waɗannan abubuwan sarandin abubuwan da za su kai ka hajji su dawo babu takura. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka Allah bai sa tsanani da matsatsi a cikin addini ba. Allah bai tilasta mara abin da sai abin da take iyawa, shi Allah ke azama rayuwa. Don haka ashe jama'a wannan hajji sharaɗin ya zama wajibi gare ka shine kana da iko. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a rayuwar shi gaba ɗaya so ɗaya ya hajji jama'a. Da imani da taƙawa ko ba mu kai shi ba, kamar da ya zo a cikin wani hadisi so huɗu ya yi umra. To ashe kenan jama'a duk wannan lada da mahimmanci da muke ganin na hajji, idan ka ɗoke farali za ka duba in ya hauka shi faralin, za ka duba ka ga kuma meye yake a kanka, buƙatun da suke buƙata kake da su. Baya cikin hikima kowace shekara ka je hajji while waɗanda suke ƙarƙashinka ko irin taimakon da ya kamata ka yi ba ka yi ba, baya cikin hikima. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wabda abi man ta'ul, duk za ka yi taimako za ka yi abu ka fara da wanda yake ƙarƙashinka. To Ashe kenan hajji na biyu, na uku, na huɗu ba wajibi ba ne, sunna ce. Abin da yake wajibi ka fara shi kafin ka jeranta zuwa hajji. Da muna babi ne na fiƙihu da mun buɗe wannan matsala, duk da cewa insha Allah za ta zo gaba, kuma na san abin nan a karatuttukan mu na baya duka mun yi wannan bayanai insha Allah. Wannan shine muƙaddima abin da ya sauƙaƙa game da hajji a musulunci. In ka ce hajji ana nufin ziyarta a lugance, linguistically idan aka ce hajji ana nufin ziyarta wuri mai tsarki da niyyar ibada. Amma a musulunci aka ce hajji ziyartar zuwa Makka domin yin ibada a ta hajji ɗin kamar da shari'a ta shar'anta. To nan za mu ga babi wanda ke magana game da shugabanci wanda za a saka shugaba game da hajji, wanda tun wancan lokaci akwai amirul hajji. Ashe a hajji akwai shugabanci wanda shugaba na gaba ɗaya zai saka amirul hajji domin yin wannan sha'air din. Za mu gani insha Allah. Ina ga mu fara karatun ala barakatillah. Malam ya ce albabul ashir, babi na 10, fil wilayati alal hajji, ga shugabanci akan hajji, shugabancin hajji. Yace hadhihi alwilayatu ala alhajji darban, ahaduhuma an takuna ala tasyir alhajij والثاني على إقامة الحج. فأما تسيير الحجيج فهو ولاية سياسة وزعامة وتدبير. Yace idan ana magana shugabanci game da hajji, ya ce ya kasu gida biyu. Na farko akwai shugabanci wanda shine na tafiyar da hajji ɗin, tun kama da tafiya ta gari, garinku, tun in Najeriya ne, tun daga Najeriya in ƙasa ne za a abin da a shiga ƙasar Chadi, a fita a shiga ƙasar Sudan, a fita a shiga ƙasar Saudiya. To wanda za a sa wanda yake in charge na kula da tafiya ɗin nan, da yadda za a idan za inda za a tsaya a yada zango, inda za a samu abinci, masu tsare mutane, yadda za a idan matsala ta taso, husuma ta taso lokacin wannan tafiya, duka yana ƙarƙashin wanda aka saka shugaba game da wannan tafiya. Kada mu manta shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce idan ya aika mutane suka wuce mutum, suka kai mutum uku, yana sa musu shugaba. Mutum uku sai Annabi ya ce wani ne shugaba, saboda muhimmancin shugabanci, saboda ana iya zuwa a samu matsala. To don haka ya ce akwai na farko shine shugabanci game da tafiyar da hajji, tafiya hajji, gudanar da tafiya ɗin yadda za a kai Saudiya. Ana kai Saudiya wannan idan aka tsaye da abin nan shugabancin shi ya tsaya. Na biyu kuma game da yin shi hajji ɗin kan shi a can wajen hajji ɗin, wanda kun ga a wajen hajji ɗin ƙila ya fi kusa ga su hukuma ta Saudiya waɗanda Allah ya saka ya damƙa wannan tafiyar da aikin hajji ƙarƙashinsu. Amma dai a kowace ƙasa ta musulmi ko da akwai musulmi akwai buƙatar leadership, duk yadda suka kira shi, ko amirul hajji suka kira shi, ko chairman na alhazzai, ko coordinator na alhazzai, ko sarkin alhazzai. Kada ku manta duk waɗannan akwai su, duk muna da su. Tun ba yau ba a wannan ƙasar muna da amirul hajji na gaba ɗaya. Ya shugabanci ne na siyasa, ba wai shugabanci ne na addini tsintsa ba. Wa za'amatin, mun gane ko, da leadership Jagoranci, shugabanci da jagoranci, wa tadbirin, da iya tafiyar da al'amari. Ashe jama'a, a leadership na alhazai an fi buƙatar wanda ya fi ƙwarewa wajen siyasa ta tafiyar da jama'a, al'amarin jama'a, da ƙwarewa na yadda ake yin abubuwa. Don haka ashe ba lalle ba ne wanda yake amirul Hajj ya zamo malami. In ya zamo malami, wa biha wa ni'ima, haka aka so, ƙari ne, haka ma aka fi so. Amma idan ga malami, ga shi kuma wanda ya ƙware wajen iya tafiyar da al'umma da siyasa, saboda shugabanci ne na siyasa, sai a ba wanda ya fi ƙwarewa, ko da ba malami ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Za mu ga wajen tafiyar da gudanar da hajji, shi kuma malami ya fi nan ne shugabanci na malami. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ya ce fa huwa wilayatu siyasa, jibinta ce ta siyasa. Don haka ana buƙatar ƙwarewa ta siyasa, wa za'ama, da iya shugabanci, da shugabanci, wa tadbirin, da iya tafiyar da mutane, shi ake so. Ashe mutum ana buƙatar mai experience kafin a bashi amirul hajji, ko a bashi sarki alhazai, ko a bashi coordinator, ko a bashi chairman na alhazai. Mala ya ce wa shurutul mu'tabara fil muwalla an yakuna muta'an dha ra'ayin wa shaja'atin wa haibatin wa hidaya. Allahu akbar. Mala ya ce sharuɗan da ake lura da su wajen ba da wannan shugabanci, wannan shugabanci na amirul hajji ko sarkin alhazai, abinda ake buƙata fil muwalla ga wanda za a jibantar, wanda aka jibantar suwa aka saka shugaba, na farko an ya kuna muta'an, ya zama mutum ne wanda ana iya yi mashi biyayya, ba mutum ne walakantacce ba, ba mutum ne wanda kowa bai sauraren shi ba, kai abin nan bai da wani abin nan. Sannan za ra'ayin, yana da ra'ayi nashi na kan kai ne, yana da independent ra'ayi, ba ɗan abi ya rima a sha kiɗa ba ne, ba wanda intimidation na wasu suna iya sa ya canza ra'ayin shi ba ne. A'a, yana da ra'ayi, yana da ra'ayin shi, independent ra'ayi. Kun ga shugabanci ko? Wa shaja'a, sannan yana da jarunci, yana da jarunci, abinda ake so ga shugaba, yana da jarunci. In ya ce zai yi abu, zai yi without fear or favor, ba tsoron kowa, ba tantama. Wa haiba, yana da kwarjini, yana da kwarjinin da za a tsorace shi. Wa hidaya, sannan kuma shiryayye ne, yana da shirya. In ɗai ne babu cikin wannan, to akwai matsala. Komi ƙwarewar shi, komi kwarjinin shi, in ya zama mutumin banza ne, fasiki ne, ba za a sa shi ba, don ba za a samu nasara ba. Ko ba haka ba jama'a? To don haka sai an samu wa'annan abubuwan guda biyar: muta'an, ana mashi da'a; zara'an, yana da ra'ayi tsayayye, sadidin ra'ayi; yana da jarunci, yana da kwarjini, sannan kuma mutumin kirki ne. Sannan a sa shi ga wannan shugabanci. Idan kuka duba duka cikin wa'annan abubuwan, ya kawo magana cewa ya kawo malami? Bai kawo ba. Ya kawo ilimi? Bai kawo ba. Saboda mi? Saboda tun farko ya gaya mana wannan shugabanci ne wanda ya fi alaƙa da siyasa. Kun gane ko jama'a ko? To wallazi alaihi fi huquqi hadhihi alwilaya asharatu ashiya. Mala ya ce abubuwan da ya kamata ya duba ga kiyaye haƙoƙin wannan shugabanci da za a bashi, abubuwa guda 10. Jama'a, mu saurare su. A umara'ul hajji ɗinmu sun san wa'annan? In ba su sani ba, su saurara. Ciyaman na board na alhazai ya san wannan? In bai sani ba, ya saurara. Coordinator ya san wannan? In bai sani ba, ya tsaya ya ji. Ahaduha, cikin wannan abubuwan haƙoƙin shi, jam'un nasi fi masirihim wa nuzulihim hatta la yatafarraqu fa yakhafu annawa wa tagrib. Yace na farko cikin aikin wannan Ya iya haɗa mutane a wajen tafiyarsu, a yi tafiya tare in lokacin da ake tafiya ƙasa ne. Da saukarsu, in za a sauka, a sauka wuri ɗaya. Ya ce domin kada su bamban, su rarrabu, sai a samu jinkiri da nawa. Kun gani? Nawa da jinkiri, mutane su nisanta da juna. Saboda idan ya zama ba wuri ɗaya ake ba, wa'annan su zo a jira wa'annan, tafiya ba za ta yi ba. Amma idan ana tare nan tare za a ɗaukar decision, shi shugaban zai ce a yada zango a nan, a kwana a nan, wane da wane su ba da security ga mutane, wane da wane su je wuri kaza su yi providing ɗin abinci ga mutane. To don haka ake son ya zama ana tare wuri ɗaya. Mun ji aikin shi na ɗaya. Wasani, na biyu, tartibuhum fil masiri wan nuzuli bi'ita'i kulli ta'ifatin minhum maqadan hatta ya'rifu kullu fariqin minhum maqada idza sara wa ya'lafa makanahu idza nazal fala yatanaza'una fihi wa la yadilluna anhu. Na biyu shine ya zama yana da tsari wajen tafiya da wajen sauka, sannan kowa ya rarraba musu kowace ɗa'ifa, kowane group. Ashe ko da an je, ashe ana buƙata a yi group. Ko lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam wajen jihadi ana yin group, abin da ake ce katiba jama'a, battalion. Kun san ko a sojoji akwai bataliya, bayan bataliya akwai mina ne, akwai platoon ko? Bayan platoon akwai mina ne? Ga sunan dai kashe-kashe, cikin kaza akwai kaza, akwai kaza. Saboda wannan tsarin shi zai sa a yi ɗin a iya gane kowa da wane ya ɓata, ana iya gane shi. Idan wani dakhil, wani ɗan kutse ya shigo muku, nan da nan za a iya gane shi. Kai malam, an saka shugabancin mutum 20, kaga mutum 21, 21, me za ka ce? Malam, koma koma wajen inda shugabanka yake. Kai kuma wanda kake kana kula da shugabannin group group, wani ya zo ce shugaban group ne, ka san ba ya ƙarƙashin ka, daga nan za a fitar da shi. Balle wani ɗan jasus, misali mai leƙen asiri, ya zo domin ya farraƙa ku, a samu ɓanna a ciki. Musulunci yana da tsari jama'a. Ba wai zaman a tura suka zo mana, ko da tura suka zo mana sun zo mana tsarin. Wannan tsarin shekaru aru aru tun zuwan musulunci a ƙasar nan ake yin wannan tsarin. Ya ce to kowane ɗa'ifa, kowace jama'a a ba su shugabansu wanda shi ne ke jagoransu, wanda jagoransu sun saba da shi. Durin da za a sauka a ce ɗa'ifa wane, ƙila an sa mata suna ɗa'ifa A ko B ko ɗa'ifa Abubakar, ɗa'ifa Usman, ga wajen zamansu. Don haka sai ya zama babu jayayya, sannan ba za a ɓata ba. Amma in ya zama kowa on his own, kai yanzu kai ga ɗa'ifarka, cikin ɗa'ifa ku ƙila wata mace ta haihu ko wata matsala ta same ta, kaga za ku ɗan jira bisa ga a tsaye da mutane gaba ɗaya, sai su je can masauki kwacin musu gaba. Irin wannan dai tsarin. Wasalisu, na uku, yarfuqu bihim fi sayr hatta la ya'jizu anhu da'ifuhum wa la yadillu anhu munqati'uhum. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الضعيف أمير الرفقة، يريد أن من ضعفت دوابه كان على القوم أن يسيروا بسيره. Yace cikin hakki na ɗaya na amirul hajji shine ya kasance ya yi tafiya da su daidai wa daida, domin kada wanda yake da rauni cikinsu ya kasa, sannan wanda ya ɗan tsaya wani abu ya tsaye da shi, ko na rashin lafiya ko na abin nan, kada shi ɓata. Ya kawo wani hadisi, duk da cewa hadisin a duka sharhi na abin, ko ni ban tsaye akan ingancin hadisin ba, kuma duk masu sharhin wannan hadisin sun ce ba su gane shi ba a cikin littattafai.
Almuhim dai abin da hadisin ke cewa, ad-da'ifu amirul rufqa, wai mai rauni shine shugaban, mai rauni wanda yake da rauni shine shugaban tafiya. Impliedly, a kaikaice, duk wanda yake da rauni shi zaka gani shine kamar shugaba. Za a biye matafiyar shi, da shi za a tafi a kama abin ga har a kai ga masauki. Za a taimake shi, za ka kai kanka za a bi ra'ayin shi. To don haka duk lokacin da in ana yana akan dabba ce, dabba ce ta rauni, za a taimaka mashi har a kai zuwa ga wani masauki. In bai da lafiya haka. Arabi'u, na huɗu, an yasluka bihim awdaha turuqi wa akhsabaha wa yatajannaba ajdabaha wa aw'araha. Yace cikin hakkin aikin shi, duties na wannan shugaba, shine ya shiga hanyar, ya bi hanya mafi daidaitatta, hanya wadda ta zama hanya salimiya, lafiyayya hanya. Kada kuma ya nisanci hanya wadda babu rayuwa a cikinta, busasshen hanya wadda ƙila ta sahara ce kafin a cimma ruwa, ko kuma wannan hanyar akwai tsoro gare ta, akwai 'yan fashi. To sai dubi hanya wadda ta fi inganci, wadda ta fi rayuwa, wadda ta fi aminci, ya bi da mutane. Wannan duk haƙƙi ne na shugaba. Ashe kenan responsibility ne na shugaba ya duban ma al'umma ce me yafi alkhairi gare su. Wal khamisu, na biyar, an yarta da lahumul miyaha idan qata'at wal mara'iya idza qallat. Duk lokacin da suka buƙaci ruwa, ko da ruwan baya akan hanyar su, a kauce a je a samu ruwa. Jama'a, a kauce a samu ruwa. Haka idan ana buƙatar abinci, ƙila an biyo bayan gari ne, yanzu jama'a ƙila an biyo bayan garin Abuja ana tafiya, abinci ya ƙaranta, to sai ba da dama a shigo cikin gari ko da aiko su za a yi domin a samu abincin da za a guzuri domin a ci gaba da tafiya. Duka aikin shi ne. Wasadisu, na shidda, an ya harusahum idza nazalu wa yahutahum idza rahalu hatta la yatakhattafahum da'irun wa la yatma'u fihim mutalassisun. Yace cikin duties na wannan shugaba Amirul Hajj shine ya ba su security, ya ba su tsaro. Duk lokacin da suka sauka, ya sa ya zama akwai waɗanda za a sa suna tsaron mutane, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Idan aka sauka ga masauki, zai ce wane da wane su yi gadi, ko a kama munawaba, zuwa an jima ku je ku kwanta, wayannan su tashi su tada ku har safiya ta waye. Ashe kenan idan aka sauka ga wuri, ba a bugewa kawai a yi ta bacci, a'a, sai an samu security. Sannan wai hutahum idza rahalu, in suna tafe, ana cikin tafiya kuma ya zama akwai bodyguard. Allahu akbar! Ashe ko tafiya wai ba haka ake yi kara zube ba. Akwai bodyguard waɗanda suna riƙe da makamai kafin a shigo cikinku. Kila suna can gefe-gefe, wasu gaba za su, kafin ku iso sun riga sun kai wurin, sun amintar da hanya. Kila wani ya rugo da gudu da doki ya ce, to daga nan kuna iya tafiya kilomita 2 ba matsala. Gefen nan ana abin nan, ba wani namun daji. Can baya kuma ana tsare, ko da wasu za su zo, kafin ku zo kun shiri. Shine tafiya ce. Duk wanda yana cikin duties na shugaba. Muna ji ko jama'a ko? Yace domin kada wani khabis, shine da'ir, mayaudari, ya zo ya yi musu ƙwace ko ya yi kidnapping ɗin wasu, shine takhattuf, in ya takhattafu nas. Tunda akwai kidnapping jama'a, gashi na cikin Alƙur'ani. Kada wani ya zo Ana cikin taro yanzu, ana cikin mutane 1000, wani can kila mashiririci ne, kun san ɗabi'a ce, ya ɗan tsaya ko kuma ya ɗan tsaya ma dai kila ya ɗan tsaya biya buƙatar shi, kila wani yana nan ɓoye sun kai kidnapping ɗin shi. Ai kuna ga ana yi kidnapping ɗin mutum guda, ai duk an ɓata tafiyar. To kada wani abin nan. Haka kuma kada wani ɗan fashi, shine mutalallis, ɗan fashi ko ɓarawo, ya mayi kwaɗayin iya gitta ma wannan abin. In aka san wannan karaban ɗin, wannan ayarin ayari ne mai ƙarfi mai tsari, to wani ɓarawo ko wani kidnapper bai ko kusa da shi. Jama'a, ka yanzu duk abubuwan nan da kidnappers da kake ji, ka taɓa ganin cewa kidnappers sun tare ayarin shugaban ƙasa? A wajen wargi ake wargi, ba zai yiwu ba. Ko na misali IG na police kidnappers, ko chief of army staff, ka taɓa jin kidnappers sun tsare shi? To don haka ai wajen wargi ake wargi. Don haka bai ya ce kan ma kidnapper ko ɗan fashi ya maye tunanin wai zai iya gitta ma wannan. Amma yan ka san kuna kara zube kawai tafiya ake yi, kome yawan ku. Yanzu jama'a, duk 'yan wannan kidnappers guda nawa ne suke shiga da mutane cikin daji? 'Yan tsiraru ne fa suka zuwa su tare wajen mota 10 su ce a yi fakin, kowa ya fito, yana fitowa gaba ɗaya su shiga su tafi da ku, saboda sun san ba ku shirya ba. To amma idan aka tashi kowa ya shirya, sun san lalle to za a yi mutuwar kasko alal aƙalla, to ba za su yi abin nan naku. Wasabi'u, na bakwai, an yamna anhum man yasuddahum anil masiri wa yarfa anhum man yahsuruhum anil hajji biqitalin in qadara alaihi aw bi bazali malin in ajaba al hajiju ilaihi, ولا يسعه أن يجبر أحدا على بذل الخفارة إن امتنع منها حتى يكون باذلا لها عفوا ومجيبا إليها طوعا، فإن بذل المال على التمكين من الحج لا يجب، فإن بذل المال على التمكين من الحج لا يجب. Mala ya ce cikin duties na wannan shugaba shine ya hana duk wani wanda zai kawo tarnaƙi ga tafiyan nan, ya tunkuɗe musu duk wani wanda zai iya hana su, ya tsare su akan hanya in yana da iko. Ya ce kai ko da ko yaƙi za a yi, ko da yaƙi za a yi, za a yi samun ƙila a bi wani gari su ce lalle ba a wucewa. Ka ya ce ko da da ba da dukiya ne, a ba da dukiya domin abin suka ce kamar yanzu irin abin da ake yi nan, idan ka fito, idan za ka fita, za ka shiga Kwatano, Kwatano ne ko abin nan Legas, daga Legas sai ina boda, bayan boda sai wadda ƙasa ita ko Kwatano ne ko ai akwai waɗanda suke bi, ko da ke waɗannan hanyar daji ne suke bi ko sai a tare, sai ka ba da wani abu, in baka ba da wani abu baka wucewa. Mala ya ce to ko da da wannan ne in za su ba da domin su wuce, shugaba sai ya ba da. Jama'a, kun ji wannan? Kun ji wannan jama'a ko? Ashe jama'a, in hakkinka bai fita sai ka ba da wani abu, ko da rashawa ce ya halatta ka ba da. Kai ba rashawa ka ba da, an fi ƙarfinka ne, shi ya ci rashawa, kai kuma hakkinka yana wajen Allah. Kun gane ku jama'a ko? Hakkinka ne ka wuce, hanya ta Allah ce ba ta kowa ba, sai ka ba da kuɗi. Sannan kuma ko da yanzu irin tsallake yanzu da ƙasashe ya zama kowace ƙasa tana da nata, in za ka tsallaka ƙila a ce sai ka yi biza, ko ba haka ba? Ai da babu wannan jama'a. To kun ga yana cikin bazalil mali ka ba ko duka alhazai, saboda za ku tsallaka garinsu, sai ku ba da kuɗin ɗan fiton da ake badawa. Za ku ratsa gari kaza, sun ce sai kowane Alhaji sai ya biya 1000 ɗaya, sai a biya.
Kun gane ko jama'a ko? Duka aikin shi ne. Lokaci ya yi abin nan ko? Muna iya ƙarasa 10 ɗin nan? Ta, dan muna da bayanai kuma da muke son mu yi. Wasaminu, na takwas, an yusliha bainal mutashajiraini wa yatawassada bainal mutanazi'aini wa la yata'arrada lil hukmi bainahum ijbaran illa an yufawwida al hukma ilayhi fayutabaru fihi an yakuna min ahli. Saura minti nawa jama'a? 6 ko? To ina gane da ya kamata mu yi haƙuri mu tashi na takwas ɗin nan, saboda yana da bayani da na takwas da na tara da na 10. Kada mu yi abin da kun gane ba sauri muke ba, mu bari mu tashi na takwas, na tara, na 10 sai mu ci gaba. Ina ba zai shiga ba saboda musamman muna son mu yi bayani. A taƙaice yau karatunmu na shugabanci akan hajji ya gaya mana shugabanci biyu ne: na shugabanci na amirul hajji na ɗaya, da shugabanci na zartar da hajji, gudanar da aikin hajji, wanda muka ce yanzu a Saudiya ita take da wannan damar. Muka ji cewa to wannan na amirul hajji ko kuma kowane suna aka kira shi, ana buƙatar shugaba ne na siyasa. Don haka ana buƙatar abubuwa guda biyar. Ana buƙatar ya zama a abin nan wanda ake wa ɗa'a, yana da independent ra'ayin shi, yana da kwarjini, sannan kuma yana da abin nan jarunci, kuma shiryayye ne. Bayan waɗannan guda biyar muka ji cewa akwai duties guda 10 waɗanda suke ƙarƙashin wannan amirul hajji. Yau mun ji guda takwas, insha Allahu in Allah ya ja, ko kuma mun ji guda bakwai. Idan Allah ya ja kwananmu da iko za mu tashi mu ji na takwas da na tara da na 10 insha Allah. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ya Allah ka gafarta mana kuma ka shafe cikin zukata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje akwai maganganu uku da nake son in yi, sai dai ban sani ba ko da za su shiga. Magana ta farko shine magana akan an saba faɗa ta Kirsimati. Yau kamar da muka sani yau ranar Kirsimati ce 25 ga watan 12. To abin da nake so in yi magana shine abubuwan da mutane da shekara da shekaru suna faɗin ra'ayukansu da dama a kai, wanda akwai matsala ta jiha'a ijtihadi da za ta shigo a cikin wannan. Shi kuma issue na ijtihadi, mutum ƙa'ida ta ijtihadi wanda kana da dama abin da ba musulunci ya ce tentatively ba, ƙarara nasi ya zo ya zama asar ne ko wani abin nan, baka da dama ka haɗa'ar da ka kuskurantar da wani, sai dai ka ce kai kana ganin abin da ya fi dacewa. Abin da nake nufi a nan kuma shine game da yanayinmu da muke nan a zaune, musamman mutanen da suke a ire-iren zamanmu na Abuja ko na wasu garuruwa a Najeriya. Shin ya halatta mu ci abincin Kirsimeti ɗin nan ko bai halatta ba? Ko yau tambayoyi da yawa sun zo man. Wannan zan faɗi ra'ayina tsakanin da Allah, abin nan ni yadda da shi wanda nake bauta ma Allah da shi. Shine ni ina ganin ya halatta. Ina da dalilai. Dalili na farko, a asali, magana ta farko, asali ga abincin waɗanda Ahlul kitabi ne, wanda duk mahi yawan malamanmu na duniya ba wai na abin nan sun ɗauki kiristoci suna cikin Ahlul kitabi. Muna ji ko jama'a ko? Suna cikin Ahlul kitabi. Dalili na farko. Don haka cin abincinsu tashin farko nan da aka ce abincinsu, ba fa ana nufin wai shinkafa da wake ɗinsu ba ko tuwo, abin da ake nufi nama. Muna ji jama'a? Namansu waɗanda ba Ahlul kitabi ba kan irin 'yan Buda da masu pagan dawa dawa, su kan ai ko su ya halatta ka ci shinkafarsu.
Amma waɗanda ake nuhin ya halatta ka ce da'am lazina utul kitaba hillul lakum wa da'amukum hillul lahum, abinda ake nuhi na nama da suka yanka. Yanzu wanda dan Buda idan ya yanka rago ko wani abin yanka bai halatta ka ci ba don ba Ahlul kitabi ba ne. Amma in ya dafa shinkafa ya halatta ka ci. Kun gane ko jama'a ko? Kun fahimci wannan sosai? To sai mu je maganar abincin Kirsimeti. Wasu za su ce ai an yi shi domin Kirsimeti biki na ibada. Don haka dalili shine wa ma uhilla li ghairi llahi bi, abinda aka kururuta sunan wani Ubangiji da shi. Kamar ya aka kururuta sunan Ubangiji, sun kira Jesus sun abin nan. Ko wancan wanda ba na Kirsimeti ba, in dai Jesus ɗin suke kira ko wani shi suke kira ko yanzu. Mun fahimci wannan? Don haka ya halatta ka ci. Magana cewa Ibn Athar na Ibn Abbas cewa an kawo mashi kaya na marmari su alewa da sauransu, sai ya ce me wannan? Aka ce na bikin Naruz ne, Naruz bikin Farisawa. Sai ya karɓa, ya ce in haka ne ai kullum ma ta zama Naruz, ma'ana ya halatta ya sha. Kun gane? Waɗanda suke kawo hujja ga wannan asar, wannan magana ta Ibn Abbas, ni a tunanina ba su da hujja ba. Wannan asar ba ma hujja ba ce. Kun san ko don me nace ba hujja ba ce? Na farko, ai suna Rus ɗin da ake cewa masu bautar wuta ne, su ga kwata-kwata kwata-kwata abincinsu bai ma halatta gare mu ba. Inda a ce ahalul kitabi ne, mun gane, da sai mu ce to wannan ahalul kitabi ne ce alewa ɗinsu ba nama ba ne. Don haka alal aƙalla masu kawo hujja da wannan asar na Ibn Abbas ba su da hujja akan wannan hadisin, ba su da. To yanzu mun ji cewa idan nama suka abin nan, sai mu tambaye ka yanzu idan suka so nama wajen mahotanmu suka abin nan, yanzu suka je kasuwa suka so wannan, suka siyo irin wannan kazar, kun gane abin da ka nufi? Ko suka auno nama kilo 2 suka zo suka yi abinci da shi suka baka, ya halatta ka ci ko bai halatta ka ci ba? In ka ce ya bai halatta ba, sai mu tambaye ka saboda mi? In ka ce saboda nama ne, sai mu ce ba su suka yanka ba. Ina ka yarda da cewa ana shan alewa da sauran kayan marmari saboda ba yanka ba ne, shi ma wannan ba su suka yanka ba. Kila kun gane abin da nika nufi. To don haka magana ce ta ijtihadi. Ni wannan shine ra'ayina, kuma duk wanda zai ce ma sai dai ya ce ya kama ya maka laulaye laulaye, kowaye shi, kowaye shi, amma bai kawo maka wai aya ko hadisi, abin ijtihadi yayi. Amma mun san al'aslu shine cewa al'ibaha ga abincinsu. Yanzu wani yau wani ce min ba ma abincin ya kawo musu ba, kaza ka cokan ya kawo mashi kaza ne, ya san in ka ba ku ci, shi ya halatta ya ci. Don haka kada mu yi tunƙa da walwala, mu ce ya halatta a ci alewa, a sha alewa da kayan marmari, mu ce a'a, shi kuma abincinsu idan suka kawo abincinsu ba za a ci ba. Shi wancan alewa da kayan marmari saboda me suka yi shi purposely? Saboda Kirsimati. Shi ma abincin nan saboda Kirsimati aka yi, kuma ba su suka yanka ba. Ko su suka yanka, ni ra'ayi na halatta a ci. Mu dakata a nan, wai lokaci yayi. Na shi kan wannan ni ban ga ya halatta ba. Yace abokinka ka kira shi a Kirsimeti ka ce mashi happy Kirsimeti. Mun gane ko? Ni kan ban ga halaccin shi ba, amma dai ni ina magana akan abinci. Na biyu, muna ji da kyau jama'a ko? A da shi wannan buki ne ka je, kun gane ko jama'a ko? Buki ne ka je na bid'a. Shi kuma Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Kun gane ko?
Kamar ka taimaka musu. Don haka ban ga haliccin da zai sa su gayyace ka ko walima suka kira ta ko me suka kira ta ba, ka je da sunan Kirsimeti. Amma idan suka kawo ma kana zaune, kamar da aka ce Ibn Abbas an kama abin nan, wannan wani abu ne daban, kamar da muna karɓar kyauta gare su, ma suna karɓa gare mu. Mun gane ko jama'a ko? Ta sai mi mal na ka abin nan ko bari mu bar wannan sauran guda biyu, babu buƙatar gaugawa da su. Insha Allah wani sati sai mu tattauna su. Ina son mu tattauna abubuwan abin nan. Bismillah, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mutum ne ke da matar shi Kirista, ya aure ta a bisa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama.
Na'am. Eh. Eh.
Suna tare, bata musulunta ba.
Mm.
A kan haka sai lokacin Kirsimetii ya zo misali, tana son ita ma ta yi bikin Kirsimeti.
Eh. Mm.
Suna zamantakewa tare, suna zaman lafiya, suna ci abinci tare, sun yi duk abin da dai matar shi ce a bisa ga shari'a.
Eh. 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 Yes, haka sosai.
Tana dubin ya buɗe bakin shi ya ce mata wani abu mai daɗi a lokacin da take wannan bikin nata na Kirsimeti nan.
Mm. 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 Yes.
Maganan wannan Happy Christmas da ake magana, ta yaya irin wannan ƙila zai ta?
Mm. Mm.
Idan ya munana mata, ashe ya yi abin da ya kamata miji ya ma matar shi.
Mm.
To tun da dai an ce ya aure ta kuma ya aure ta.
Mm. Ko ji abin da ya ce ko mutum ne ya auri Ahlul kitabi, ya auri Kirista, yanzu abin nan ina ya halatta ya aure ta. Shin yanzu idan akan zamantakewa din abin nan ana Kirsimeti ya ji ta ji shiru, yana cikin kyakkyawar mu'amala, yana cikin kyakkyawan mu'amala kawai ya ji shiru. Na ɗauka kafin ya kawo ƙarshe abin da zai yi magana na cewa shin ya halatta ka barta ta je coci ko ta mi, da sai in ce a cikin mota ka 504 ɗinka in kana ita sai ka ɗauke ta kai ta coci tunda kai kace kana yawa. Wanda sun yi wannan magana, kun gane ko? Ka ɗauke ta ka kai ta cikin 504 ɗinka ko Mercedes ɗinka ko wani iri, ya halatta. To amma na magana cewa ka ce mata happy Christmas, abin da ni gani a Lajnatu Da'ima ta abin nan, ban iya tuna wannan fatawa, generally suka ba da wannan fatawa, bai halatta ka ce ma mutum happy Christmas ba. Amma na ga fatawa ta malaman Europe ko na America ne ko na mi, fatawa ce mai tsawo, ban tsaya ni karanta hujjojinsu ba. Kun gane ko jama'a ko? Saboda yanayin da suka samu kansu a ciki sun kawo hujja akan cewa ya halatta. Abinda ni kai ƙarshe gare shi, insha Allah idan Allah ya sani ga wannan fatawa ƙarilanci, akwai ta da Larabci, akwai ta da Faransanci, akwai ta da Turanci. Lalle na ga wannan fatawa. Abinda a taƙaice akan cewa ta halatta, kuma ina ganin kila wannan a lokacin Kirsimeti ɗin nan za ta zo, insha Allah zan aika maka ita. To don haka ban tsayo akan hujjar su ba, balle ni in ɗauki side, kun gane ko? To amma dai abin da zan ce maka, malaman abin nan sashen Turai sun yi fatawa, malamai na addini ke cewa ya halatta relatives ɗinka da kuke zaune kuna gida guda, wannan Kirista ne, wannan abin nan, su a lokacin sallah suna ce muku abin nan ka ce. Amma su a Lajnatu Da'ima abin da suka yi fatawa na generally am, kun sa a koda yaushe akwai hukunci na am, general hukunci, sannan kuma akwai exception. Allahu alam. To don haka ban iya kawo hujja saboda ban karanta ba gaskiya. Da na karanta sai in faɗa maka ra'ayina akai. Amma dai insha Allah yanzu aka wannan yasa zan komi tsawon wannan bayanai din zan karanta insha Allah, kuma zan tura maka. Allah sa in zo gare ta. Na'am. To tambaya ta ƙarshe ko?
Assalamu alaikum.
Tambaya ta ƙarshe jama'a sai mu tsaya nan. Na'am.
Malam, kamar yadda kace in auren ya kasance haka.
Eh?
Kamar yadda kace idan auren ya kasance haka, lokacin Christmas yayi, za ka iya ɗaukar ta da motar ka kai ta coci.
Eh. Sosai.
To shi kuma nan ba ka yi ta'awuni alal ismi wal udwan ba.
Ai shi wannan exception ne. Shi ya ce a me yake da suna, mutum ya ce ai dan shi ne an musulunci ba wai cewa sai mutum ya aure abin da an yi discouraging din mutum. Mun gane ko? Yanzu ko da baka abin nan nata ba, ka aure tana ƙarƙashin ka, kai dai ka san Sai cikin kuɗinka na albashi da zaka bata sai an kai ma fasto kuɗi, ko da Kirsimeti ko ba da Kirsimeti ba, ko ba haka ba, sai an yi aleluya da kuɗinka. Don haka ka ce wai baka kai ta, ai duk wannan ƙarya ne. An ka daɗe da shiga, ka gane ko? Haka ƙwamma ma ka ɗauke ta ka kai ta. To in baka ɗauke ta ka kai ta ba, yanzu wani ƙaton kuma ka san wa'annan reverend ɗin ƙarya suka yi, ka gane ko? Reverend ne zai riƙa zuwa ya ce to bari ya kai ta, wai fada ne, ka gane ko? To yanzu kai da fada ya zo ya rage mata hanya kai ta coci, da kai ka kai ta coci, wani yi maka sauƙi? Kana iya barin rabaran fada da matarka? Ba za ka iya ba. Don haka babu, saboda me? Wannan ko shi exceptional case ne, kun gane ko? Bai cikin wata awanu alal ismi wal udwan. Kun gane ko jama'a ko? Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke abin nan suke ciki wanda ba a considering su a ƙarshe wannan. Allah ya sa mu dace. Abin nan faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya sha cikin zukata ya gafarta muna. Allah ya kawo muna zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka taimake mu, ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka taimaki shugabannin mu, ka ba su yin ikon daidai ya rabbul alamin. Allah ka ba su ikon yin daidai ya rabbul alamin. Allah wanda suke son kawo tarnaki da tashin hankali, Allah ka mai da wannan al'amari gare su ya rabbul alamin. Allah ka mai da wannan al'amari gare su ya rabbul alamin. Allah taimake mu ya rabbul alamin. Allah, akwai wani bawan Allah da ya kawo abin nan da yake na faɗa muku cewa mu ba mu abin ganin tallar project a nan masallaci, amma makarantar su gaskiya tana buƙatar, tana ɗaya da wasu garuruwa a nan a cikin Nasarawa inda akwai challenge ƙwarai na Kiristoci da Musulmi, suna buƙatar taimako na gina Islamiyya ko kuma taimako Allah aƙalla ina ganin aji biyu ne ko aji biyu ne da ko ɗakin headmaster. To gaskiya wannan project ne wanda yana cikin sadakatul jariya. Mai iko to Allah wanda ya sai yana da iko ya zo mu haɗa shi da su. Ni dai da na ga estimate ɗin aikin ba wani abu ne mai wahalsuwa ba. Duk wanda Allah ya ba dama da daraja shi wannan aiki lalle zai gane shi sakamako babba babba. Kuma dalilin da yasa na gaya muku saboda na ga akwai buƙata. Ba kowane nan da muke a nan masallacin nan akwai thousands of requests, mutane da yawa ma suna ganin laifin. Akwai wani wanda kusan zagi na yi akan ya kawo proposal wani abin da na ce wallahi malam ba ne haka a masallaci, cewa ya mutakabbiri, la ilaha illallah, saboda ban yi mai talla project ɗin shi ba. Amma wannan na ga tabbas tsakanina da Allah akwai buƙata. A haka a wannan makarantar da take tsakankanin Kiristoci da abin nan ya kamata a taimaka musu domin ƙarfafa gwiwar musulmi a cikin wannan garin na ƙauye a cikin Nasarawa ne ko Keffi ban sani ba. Fatar Allah ba da ikon yi. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah sha cikin zukata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.